Assalamu alaikum. Kamar yadda na tambaye ku jiya akan me kuke so in yi muku. So yau tun jiya kun na ga vote ɗin da suka fi shigowa sun zaɓi chicken biryani. Kuma shi chicken biryani ɗin Indian cuisine ne. Even though Larabawa suna yin sa sosai, but most time in ka je ko da Saudi ma ko in kika je, za ki tarar either mutanen Bangladesh ko Pakistan ko kuma 'yan Indian su suke sai da biryani ɗin. So akwai biryani na naman kaza, akwai na vegetables, sannan kuma akwai na rago. So yau za mu yi na kaza ne tunda chicken biryani kuka ce min, ba mutton biryani ba. So ina so zan soma mana da spices ɗin shi. Kamar yadda muka sani, su Indiya suna son amfani da spices da yawa. And alhamdulillah, yanzu babu spices ɗin da suke da shi a ta can da yanzu baya shigo mana ko bamu da shi a ta nan wajen. So ina so in nuna mana ƙalilan daga ciki. Before in nuna mana shi, waɗansu za su yi ta tambayan a ina za su samu. Mafi sauƙin inda za ku samu, ana samun shi yanzu a kasuwa na farko. Na biyu kuma ana samun shi a shagunan masu Islamic chemist, wayanda suke sayar da magungunan mu na Hausawa na gargajiya haka. Ba 'yan koli ba fa, 'yan Islamic chemist. So in kuka je za su faɗa muku. Da yawan su ban san sunan su da Hausa ba gaskiya, tunda ba wai namu ba ne. Ni ba Bahaushiya ba ce, Bafulatana ce. So gaskiya ban san sunayen su da Hausa ba ma. Guda ɗaya ina ga na sani, girfa, which is cinnamon. So ban da shi ba abin da na sani da Hausa. So bari in nuna muku spices ɗin. So wannan bay leaf, wannan star anise, wannan coriander, wannan cloves, which is kanamfari, wannan fennel. In kun duba za ku gan shi, shi green ne. Sannan shi kuma wannan black cardamom, wannan green cardamom. In kuka duba, wannan black, wannan green. So they are all cardamom. Akwai white cardamom, ban taɓa ganin sa ba actually har yanzu. Sai wannan kuma cumin ne. So cumin, wayansu suna ɗaukan cumin da kuma fennel abu kusan guda ɗaya, but ba abu ɗaya bane. This is cumin, this is fennel. Ko da ƙanshin su ma daban-daban ne. So dukkan su ana samu. Sai kuma wannan girfa ɗin. So wannan za mu yi amfani da shi a wajen boiling ɗin shinkafan mu. Meanwhile, ba za mu yi amfani da wayansu ba in za mu yi abincin, domin na riga da na yi. Doddo, kun mayar min da shi ciki. A cikin can akwai wadda ba shi da rubutu a cikin store. Akwai wadda ba shi da rubutu hakan nan, marfi ja, ki ɗauko min shi. So kwanaki na yi spices ɗin shi biryani ɗin wadda na sayar da su. So ɗan abubuwa suka ɗan shigo dai hakan nan, uzurori da dama ya sa na bar amfani, na bar yin sa for the meantime, amma akwai inda suke order ɗin sa, na kan yi musu har yanzu actually. So shi wannan cinnamon ɗin ma, ok, ga cinnamon ɗin, akwai powder ɗinsa, akwai wannan. So ga wadda zan yi amfani da shi, domin basically wannan na yi blending. This is abin da na yi blending, so na yi grinding ne. So just for easy aiki ne ya sa na yi shi haka, don nakan ajiye most of the time, don in ina so in yi abinci da shi hakan nan, so ba sai na tsaya haɗa wa'yansu abubuwa haka irin haka ya ɗauki lokaci ba. So za mu yi amfani da wannan da kuma wannan, sannan kuma da turmeric ɗinmu. Duk mun riga da mun san turmeric, which is kurkum. So ga yadda yake. In muka je kasuwa, kusan ba inda ba a samun shi, masu gyaran jiki, masu ina, duk suna samu, ana cin shi, yana da kyau sosai, ana sha, yana da kyau sosai. Sannan as usual, bari in nuna muku sauran abubuwan da za mu buƙata. Akwai nan chili pepper, nan salt, sai nan seasoning, nan rice ɗin ne, sannan nan attarugu ne, nan man gyaɗa, nan albasa, nan ginger, sai nan garlic. Bari in ɗauko sauran. So wannan Chicken ɗinmu ne, wannan chicken ɗinmu, sannan lime, lemon, lime ne actually, but they wrote lemon. Wannan matso shi kusa su gani, wannan parsley ne and this is coriander. Suna da similarity sosai, but they are different abubuwa. Wannan is more stronger, wannan is, as in the leaves in wannan is more stronger, wannan is light, so and is tender. So sun fi using coriander, which is wannan, sannan kuma mint leaves ɗinmu, which is na'ana'a da Hausa, sannan kuma chili ɗinmu. So abin da yasa ban yayyanka su wurin, ina so in nuna muku su yadda suke. In na yanka ba za ku gane yadda yake ba, wa'yansu more especially herbs ɗin nan. So zan ajiye wa'yansu, in muka iso kansu sai mu ci gaba da yi. So yanzu for now zan ajiye wannan a gefe. Bismillah. Kar ku damu, masu abinci haka suke yawo a cikin kicin, ba ma tsayawa waje ɗaya. So zan faɗa mana yadda za mu yi marinating ɗin chicken ɗinmu. Na riga da na wanke shi, bari in sake wannan ɗin ruwa, draining ɗin shi. So wannan ɗinmu ne, me yake da suna, coriander. Kamar yadda na faɗa muku, sun fi using coriander, but you can still use parsley, and if you can't find parsley, you can use just the coriander, or you can just use the shi kansa coriander ɗin without the parsley. So this is na'ana'a mu, which is the mint leaves. Bana so in sa shi da yawa don yana da ɗan ƙarfi sosai haka. Okay. So in na gama zan tattara shi, sai mu wanke shi. Yanzu kam ina so mu yanka ne. Ramlatu. Wannan muna haɗa yanya ta lafiya na da kun dawo? Sannun ku. Hajiya, yi haƙuri tukuna, bari in gama. Na samu 'yar kwaɗayi daga Facebook. Wallahi musamman ta zo ta don ta yi kwaɗayi.
Alaikum.
Actually, sister
To me amfanin maƙota?
Maƙotaka ko? Ba ko ina ake zuwa ba, ba kyau kuma kwaɗayi.
Gara in zo ai a yi da ni.
A to shi kenan, sai ki zauna ki koya, amma za ki biya kuɗi.
Free kai, free of charge.
Ta ina za ki biya cash? Sister na ne ita take bi na. So wannan na'ana'an mu shi ba na son ganyensa. Na'ana'a ne, mint leaves. Zai ɗan ɗauki lokaci wannan bidiyo ɗin yau, domin in kuka duba kusan komai daga scratch nake soma shi, just for you to understand me muke yi. Sannan another thing is there are 100 ways to make biryani. Like ina ga wannan da zan nuna muku shi, this is the third one da nake yi, and but it's the easiest actually, shi yasa na ɗauke shi. Kun gane?
Da ake nuna musu abinci. So zan bayar a wanke shi. Bari in ɗau colander.
Za mu taya ki da shi.
Wannan za ki wanke. Gashi. Ɗan ɗauko min dustbin ɗin nan, ku buɗe min roban. Just so. Zan yi seasoning ɗin shi. So chili, red chili, normal barkonon mu na gida yana da zafi wannan. So kaɗan ɗin nan zai isa. So we need Maggi. Wato the truth is ba sa using seasoning. Amma a Najeriya gaskiya ina ga ba yadda za a yi mu ci abinci ba tare da Maggi ko attarugu ba. So the easiest is mu saka. Shine abin da ya bambanta mu da nasu. So I can guarantee namu ya fi nasu daɗi, ko da shi biryani ɗin ba sa saka any seasoning. So in ka ci namu da nasu ko in kika ci namu da nasu yana da ɗan bambanci, don mun yi improvising ɗin namu actually. Dole a ci Maggi a Najeriya ko a ci seasoning ba tare da wani wannan ba. Amma actually ana yin abinci ba tare da Maggi ba kuma yana ciwuwa. Na yi, na sha yi ma in fact. So kar ku damu da Maggi da seasoning ɗin da muke sakawa domin za mu yi using ɗin shi ne sosai. So ba sai na wahalar da kaina. This is ginger da nake sakawa.
An yi grating kenan.
Eh, na daka shi ne. So wannan A'a, garlic ne.
Wannan yellow. Da pepper.
Da eh. So bari in saka garlic ɗin sosai.
Kar a yi cutting miki onions.
Okay. Sai kin ɓamɓare shi. So shi yasa kuka ga na saka gloves because bana son na saka. Jiƙe min wannan. So zan saka turmeric ɗin.
Wannan ne?
Wannan spices ne da na daka, na yi grinding. So base ɗinmu ne wannan. So shi yasa nake saka masa spices da yawa. Guda ɗaya. Ah, no, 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 ba wannan ba. Wannan? Wannan. Yanka mun shi duka. Amma round irin just normal dice kawai. So zan saka wannan. Like 100 ways, akwai 100 ways ɗin da ake yin biryani. 100 ways to make biryani. So this is the easiest. So kenta a bar shi yayi marinating. Nakan bari, like in zan yi na biki, abincin biki haka, nakan bar shi in yi shi kamar overnight. Sai in bar shi haka domin ina so komai ya shiga cikinsa. But tunda yanzu za mu yi shi sharp sharp ne, ba zan bar shi yayi marinating for that very long time ba. Sannan kuma zan, me yake da suna, and you can still use it immediately, babu matsala, duk spices ɗin zai shiga cikinsa sosai. So ba wani abun damuwa ba ne. So zan ɗan ajiye shi a cikin fridge kafin mu iso kan shi. Yanzu za mu iso actually, so just kawai bari mu yi, okay, ƙara dicing mana shi. Bari mu yi cleaning ɗin wajen.
Small small.
Eh. Bari mu yi cleaning ɗin wajen so that ya zamana mana da sauƙi. Gashi. Wannan wajen ne.
Chocolate da chocolate.
Babu wani chocolate a ciki.
Zan share na manta shi.
Ƙananan dice.
Okay.
Ƙananan kuma?
Eh. So Eh.
Haka?
Gashi, ajiye wannan a can. Okay. So yanzu za mu haɗa, me yake da suna? Za mu haɗa, za mu saka ruwan zafin shinkafa. Sorry, na riga da na saka shi, kawai zan sake overheating ɗinsa ne. So yanzu za mu ɗaura shinkafan so that ya soma. Za mu yi parboiling ɗin shi. Bari mu To yau kamar ba kya cikin aji.
A'a, na bar ki ne yau kam ki.
Yau kam ina ga kamar sai a hankali ko? So, ce wa Nafisa ta wanke mana shinkafa nan shaf shaf. Nan ba zai miki sauri ba. Wanke shi shaf shaf. So ruwan da za mu yi parboiling, zan rage ɗan kaɗan.
Kin samu Nafisa?
So kamar yadda na gaya muku, a nan za mu yi using wa'annan. So
Ina ƙwallon?
Green cardamom ɗinmu, ina son cardamom sosai.
Na gaban ki.
This is cumin. This is fennel.
Har da lemon.
So this is cinnamon ɗinmu, green cardamom ɗinmu or black cardamom, zan saka guda ɗaya. This is star anise. This is coriander. Na green chili ɗin ɗan daidai, sai bay leaf.
Ba yana da zafi ko?
Sai cloves. Yana da ɗan zafi gaskiya. So wannan zan ajiye shi. We don't need it anymore. So bari su kawo mana shinkafa. Sai mu ƙarasa.
Mutuwan ne.
Ya kika koma gefe? Ni na?
You are the chef.
Okay. So wannan za mu yi miyan da shi. Yawwa.
Slicing za a yi.
Ruwan already ya riga ya tafasa.
Cutting za a yi.
Na, kun gan shi? Eh. Eh. Actually, za ki yi shi gefe-gefe. Amma zan garnish, zan yi garnishing da shi ne. Haka za ki yi su. So za mu soma yin sauce ɗin. I hope zai isa. Bari mu manage shi.
Kukan ki kan ta haihu ne ake maki
Ba wani haihuwa ba, na huta. Haka.
Aunty. Yes. To ai ina aiki, to bari ta dariya.
Gashi. So za mu saka man gyaɗa. Actually a lot of it. Don shi zai yi covering mana da shinkafa da shi sauran. So
Is it enough?
Na iya ƙara mana kaɗan. So za mu saka albasa.
Na? Magana kika yi?
Nace shi yasa girkin masu mulki na yake nuna da wuri, ashe wutan yana da yawa.
Shi yasa
girkin yake nuna da wuri.
Eh.
Ga wutan ma.
Zan saka ɗan man gyaɗa. Ba dole ba ne. Basmati rice ne actually. So na saka gishiri? Ban sa gishiri. So tukwanen takes a bit of time su ɗan yi zafi. Zan yi atishawa, kar in yi atishawa ku ce corona ne. Ya ba kowa.
Shikenan ba.
Eh?
Nace za su ce mai girkin tana da COVID-19.
To dai kam kar ku ce an ce corona ya dawo, ba atishawa a gefe ku ce ko ba lafiya ba. Kun san abu in kana sauri da shi sai kaman bai san ma kana yi ba. Baya yi. Na?
Mayin na ce bai fara zafi ba.
Bai soma ba. Tukunyan yakan yana ɗaukar lokaci kafin ya yi zafi, amma the moment ya soma zafi shi Yana ɗaukar lokaci kafin ya soma zafi.
Shi kenan.
Chefs.
Me ya faru? Shatu. Okay. Ginger ne wannan da zan saka. Na riga da na saka garlic a can a cikin marinade ɗin da muke yi na kaza. Na saka garlic sosai.
30 views.
Kun ji ta ko wai 30 views. Okay. Ɗan yi sama musu da shi so that su gani. So this is attarugu. Najeriya in ba attarugu abinci baya ciwuwa ba. Kamar yadda na faɗa muku, attarugun ba shi da zafi. Ba shi da zafi. Ba shi da zafi ko kaɗan. So base ɗinmu ne wannan na sauce ɗin, na wannan ɗin da za mu yi shi chicken ɗin. Kakarki ta ƙauye. Ya mai wannan biyu mai buɗa.
Da yi ba parboiling ne?
Bari zan kwashe shi. Juye mun shi.
Wannan kamar kar ya ɗau lokaci.
Yayi? Yayi. Bari nuna musu shi. Normal parboiling. Amma you don't even need to nuna. Okay. Gashi. So ba za mu bar shi ne kawai a haka. At least so that ba mu da buƙata. Mu ɗauki mai zurfi. In babu a nan, mu duba cikin durowa ne.
Busy in the kitchen.
Bari in ɗauke mata, sorry. Ga colander a nan, sai ki zo ki ɗebe colander kawai ki da shi. So yanzu za mu ɗan yi hanzari da wannan. Okay. Bari mu ɗauko chicken ɗinmu. Wannan chicken ɗinmu ne.
Wannan a ba su da su za a dawo.
So zan saka shi haka. Na?
A ɗauraye da ruwan sanyi?
Na?
Ko kar a ɗauraye?
No, ba sai kin ɗaure. To ɗaure shi tun da. Me ya faru?
Wata ne wai kitchen ɗin so masha Allah.
Oh, to. Ki ce mata na gode. Me sunanta?
Rukayya.
Rukayya who?
Rukayya Adamu.
Ah, Rukayya Adamu, thank you very much. Na gode.
Sai kin biya.
Ina so in mana shortcut ne gaskiya don kar in ɓata lokacin ku sosai ko datan ku wajen kallo. So
Ga wata ma wai she love the kitchen.
Thank you. Me sunanta?
Aisha Munir.
Aisha Munir?
Yeah.
Okay, so Aisha Munir, thank you very much. Kin wanke mun tukunya? Okay.
Wannan za a cire cardamom ɗin?
No, you don't need to remove anything. So this is it. Kun gan shi? So yanzu abin da za mu yi shine, Aisha, ba musu da shi nan. So because bana so in ɓata lokaci sosai a wajen yin wannan, so ina son ba sai kin ce komai ba.
Okay.
Kun ga?
Amma lokacin da kika taɓa yi, haka kika koya mu?
Ai different ways ne, shi yasa na ce musu 100 ways to make. Sister na na taɓa koya mata, tana tambaya na wai haka na taɓa koya musu. Most of my students ma akwai wayanda ba haka na koya musu ba. So shi yasa na ce muku ina da 100 ways, ko in ce akwai 100 ways da ake yin shi. So let me give you another bonus. Miƙo shi.
Mutum kawai wanda ya fi mishi sauƙi ko?
So you can actually serve this chicken with plain rice. Kun gane? In ya gama nunan shi, amma mu za mu yi using ɗin shi da base ne na wannan. So zan bar tukunyan, zan bar kazan ya nuna.
Hajiya kam ta samu wannan ta ɗare.
Rana. Okay. So zan yi adjusting seasoning ɗin. I need more salt and some other things. Ina ga ɗan cire mana waɗancan ɗin.
Ai, wannan ban wannan ban.
Kar ku damu, gishirin ba zai yi yawa ba, insha Allah. So za mu iya ƙara spice ɗinmu da muka yi marinating da shi.
Dama yana son wannan spice sosai.
Eh, za mu iya ƙara turmeric ɗinmu. Duka wannan ba matsala. It all depend on yadda kike son shi. Ko dai yadda kika matso musu da shi kusa baya wannan musu shi.
Steam ɗin ko baya, steam ɗin zai ɓata camera.
Steam ɗin baya blocking musu No, not even the camera. Baya ɓata musu, hana su viewing nake nufi.
To ai shi ne zai sa yi
So waya ne ta turo message?
Fatima Shitu.
Okay. Thank you, Fatima Shitu. Seasoning ɗin yayi? Bari in ba 'yar kwaɗayi daga maƙota ta tsallako.
Someone is asking.
Okay.
If I'm using local chicken, am I to parboil the chicken first or I should use it just the way you did?
You can use it just the way I did. You can just use it straight the way I did. The only thing, it will take more time.
Take more time because it's very hard.
Yes, It's hard. Kun san kajin gidanmu yadda muke da taurin kai, haka mu suke da taurin kai.
Suna da ɗan
Nasiha Bello, gaskiya ni ma I'm more concerned on the kitchen than the biryani.
See. Well, thank you very much.
Wannan ni ma na gagara gane girki ne mai santi ko kitchen ɗin.
Duka biyu. So bari mu yi cleaning ɗin nan wajen kafin nan wannan yayi, sai mu zo mu ƙarisa ba. So seasoning ɗin yayi, we don't need any more seasoning because already nan ɗin ya riga da yayi. Seasoning ɗin nan yayi. So rice ɗin mu mun yi parboiling ɗin shi da enough salt. So ba ma buƙatan wani any more wannan. Ɗan buɗe min wannan sama.
Wai boss lady, permit me to copy and paste your kitchen.
No problem. Go ahead, please. Ooh.
Miriama Bello.
Oh, Miriam. She's the boss. She's the cake boss, actually. I love the way she makes her cakes. I miss chocolate cake so much. Mariam, za ki min cake? Normal cake, oh, don't charge me at all. Na kwaɗayi nake so. Okay, no, chocolate cake. Na wanke wanke ne? Okay.
Saurara ko?
Okay. Muna trying mu yi cleaning ɗin kitchen ɗin ne so that
Wannan ai ba
mun gama da shi. So za mu dawo kan tukunyan nan. Za mu ci gaba da shi.
Wannan
Albasa? No, I'm not. Let me just show you kafin wannan yayi. Okay, wancan ya yi datti ko?
No, it's clean.
An wanke?
Yes.
No, ba a wanke shi ba. So, normally in kun taɓa cin yadda biryani ɗinsu yake, there is this albasa da suke soyawa da shi, suke serving. So you do it, za ku yi shi round round. Okay. Batangaliyan nan tana nan tana kallon ku. Shiru yau ta yi, ta gaji da surutu. Yau ta gaji, ta zauna ne kawai ta yi shiru.
Daddo.
Mukhtar Yunusa, masha Allah, I like the kitchen, though I'm a man.
Thank you very much, Mukhtar. Thank you. You don't need to be a man to know what is nice, actually. Ba mata ba ne kaɗai suke so kitchen, har da maza.
If he like, zai iya yi wa matarsa.
Shikenan, kaji. An ce in kana so za ka iya yi wa matarka. So kawai ka ba mu kwangila mu zo mu maka. Duk inda kake za mu je mu yi maka. So ina so wannan ya ɗan yi kaɗan. So back to our rice. Bari in canja position ɗin tukunya. An matsa musu da shi. So most of, like, daga wajen su in kun lura, ɗan matso musu da shi su ga wannan ɗin. Tunda kazan, me sunan shi? Kazan veterinary ne. It won't take much time mu yi. So you can see how thick the soup or the sauce or the base is. So virtually this is how I want it. Like I said, there are a lot of ways to make it. So mun juya shinkafan yanzu a nan. So yadda zan yi yanzu shine zan yi haka. Ban yi shinkafa da yawa ba domin bana so mu ɓata lokaci. The more quantity ɗin shinkafan yake da yawa, the more it will take time kafin ya yi. Yes. So shi yasa na yi using kaɗan kawai. Ɗan matso musu da shi su ga me zan yi. I'm going to pack all my nama. Yes. So zan kwashe duka naman. Zan saka shi a nan a tsakiya.
This kitchen is not from Nigeria.
Eh?
Wait, this kitchen is not from Nigeria.
It's from Nigeria. So na ɗauke duka wannan ɗin. And who is that?
Shukriya Muhammad Fage.
Thank you, Shukriya. So ina saka duka sauce ɗin a ciki. So zan saka ɗan sauce ɗin so that ya ƙarisa min nuna. But zan rage kaɗan domin shinkafan in kun lura ba shi da yawa. Ba na so, ba zan gauraya shi ba, zan yi komai ba. Okay. So, okay. Okay.
Gaskiya tukunya ina son irin shi.
In kin shirya kuɗi kawai za ki kawo. Ina da shi ma wanda na siya a wani
Ya yi kyau tukunya.
Kuma suna da tsafta sosai. So wannan zan ajiye shi by the way. Bari in ajiye shi. Bari in ajiye shi.
Suka yanzu zubar da shi.
Su waye kuliyoyi?
'Yan mata.
Me suka ci zubar?
Abun shan mintin su.
Gashi ki fita da wannan, zo ki goge min wannan. Wannan. Fita da wannan.
Let me show you the kitchen.
Ki ɗauki mama kada ta tana bidiyo. Ke inda wata nan yanzu kan yawa.
So, meanwhile, wannan yana yi, zan nuna muku yadda za mu yi, za mu soya albasa. So it's all part of garnishing. So a yanzu we don't need any more abu. In kina so kar steam ɗin ya fita, na ga steam yana fita ta nan. Ga naki. Abinci na kenan. So all you need to do is Okay. Steam ɗin yana samun
ƙofa ba?
Okay. So na rage wuta, even though, well, we can't stop this steam from coming out, but no problem, we can still manage. Zan ajiye wannan sauran sauce ɗin ne in case if we need more. Bana so ya yi ruwa da yawa. Bari in sa musu.
Tsaya ma.
Zan soya albasan a nan. Amma let me see if I can get the optimal. Ina ga wannan zai fi. Ina ga wannan zai fi.
Anty Hafsat tsokana.
What?
Matar ya Abubakar.
Masha Allah.
Anty Hafsa.
So ashi.
Wai yana kwaɗayi. Da ma ita kika kira ta miki.
Ita za ta iya zuwa ita ma. So zan soya albasa ne, ina so ku ga yadda normal soya albasa ne. But mutane da yawa suna tambaya na in na musu, in na yi wannan misali na yi serving ɗinsu, they keep asking like, ya aka yi na yi, ya aka yi albasa na yayi tasting that way.
Saboda gobe.
Jiki ya yi laushi. Ya fi so ki ci da wannan. Da to ƙaro min man gyaɗa mana.
To.
Gashi, gashi.
But yanzu duka za ki use wannan man gyaɗa?
Eh, soya abu kawai zan yi da shi.
Oh, okay.
Zan soya abu kawai da shi.
Albasa?
Eh. Zan soya albasa da shi ne kawai. Who? Bilkisu Usman Abubakar, please, na ga kin yi amfani da foil paper, na ji kuma ana cewa it is hazardous to the health. What is your take? Actually, gaskiya ni I don't believe in all these abubuwan da mutane suke faɗi. Inda muna using, muna da wannan problem, ina ga da mutane da yawa sun daɗe da mutuwa. Za a ce maka kar ka yi using microwave, kar ka yi using leda a tuwo, kar ka yi using kaza, kar ka yi using, kar ka yi using. It's all about kar ka yi, kar ka yi. Kun gane? So shi yasa gaskiya ni I don't have any issue with using foil paper. So gaskiya ni ba ni da problem da using ɗin shi. I'm absolutely okay using it. Wadda ajalinsa yayi zai tafi, wadda bai tafi ba yana nan, za mu yi ta rakiyar juna. So don't mind all these abubuwa da suke faɗi. Ba matsala gaskiya personally. So zan sake swapping. Just Ɗan dawo musu da shi ta nan.
Say hi to Ya Abubakar.
Zai ji insha Allah. Okay, to.
Shi ne ke ce miki hi.
Hi. Who? Waye?
Ya Abubakar in gidan su Aunty Jummai.
Oh, okay.
Okay.
So na ƙara wuta. Bari in ƙara man gyaɗa, za mu soya albasa ne actually. So ba amfani zan yi da man gyaɗa ba, zan yi frying ɗin albasa ne kawai. Na sake rage wannan wuta.
Bari ɗauko ma abin da ke
Na so yayi zafi, in bai yi zafi sosai ba zai ɗauki lokaci kuma zai sa wannan ɗin ya sha mai. Eh, so na fi so sai yayi zafi sosai. So let me do like this. Ina da a lot of mutane da muke abincin da su. Kun gansu. Da masu zama so. Aisha. Dama kina nan ranar aka yi.
Ya ranar na sake da hijabi.
Oh, yau ba kya sake da hijabi, shi ne kike ɓuya.
Eh.
Na gane dalilin ki. So, ba zai ɗauki lokaci ba, muna marking time ne. Ba na so in wannan ɗin shi ba tare da kun gani ba. So while this one yana yi, zan ɗauko abubuwan da za mu yi garnishing da shi. Don for sure ya kusa yi. Basmati rice ne, it doesn't take time. And another thing is, you can actually use whatever rice you like. Za ki iya using ma irin rice ɗin diabetic, sannan kuma za ki iya using normal rice namu na gida.
But the only Namu zai kwaɗe ko?
Exactly. Zai kwaɗe, but in kika san rice ɗinki akwai mai shan ruwa da yawa, akwai wanda baya shan ruwa da yawa. So it all depends on irin naki. In kika san yadda shinkafan ki yake, baki da problem ɗin sarrafa shi, za ki iya using ɗin shi a wannan. Sannan another thing, kamar yadda ɗazu wata ta tambaya, za ka iya using local rice, za ka iya using local rice, ba matsala. Sannan kuma akwai wani abin da nake so in faɗa muku, sai in na tuna. Okay. So, bari in juya wannan.
Nana, kawo.
Ina jiran man gyaɗa.
An ce dukan ku kamshi ne ya kawo ku.
Wani ni ina kallon abin da.
Oh, wai ku wai ƙanshi.
Eh.
Kwaɗayi ne ya kawo su.
Muna ɗan kwaɗayi.
Kwaɗayi ne ya kawo su.
Wayan ba volume.
Suno. Ba volume ba?
Wayan tana yana.
Oh, Nana kike yi.
Ni ce mai bidiyo.
Oh. So, bari in nuna musu. Za ki iya nuna musu. So, normal wannan for garnishing ne. Apart from for garnishing, waɗansu sun fi son shi. More especially in kika je yauwa suna serving ɗin shi da lemun tsami, which is so nice. Eh, banda ma kashe ƙarni.
Taste ɗin ko?
Exactly. Ɗan tsami tsamin hakan nan yana balancing ɗan Maggi da ɗan, kin gane ai? Yeah. So shi ne kawai. Wannan za mu yi garnishing ɗinsa ne. Wannan normal, bari in nuna muku wani abu. This is chili. Chili ɗin nan is just normal barkonon mu da muka saba sani.
But
so fresh, fresh one, exactly. Wannan wadda bai nuna ba, wannan wadda ya gama nunansa, but bai wannan ba, bai bushe ba. So man gyaɗan ya riga da yayi.
Za a frying ne brown ne ko kawai?
Zai yi brown ne. Ɗan ya ɗan sosai. So zan ci gaba da ƙarasa wannan. For garnishing ne, kamar ina faɗa wa students ɗina kullum akan mutane sukan ci abinci da idanunsu ne. A duk lokacin da ka soma ganin abu, idanunka ya fi sending ma message before taste ɗinka. Daga idonka ya yi sending maka, Ƙanshi, hanci zai canjin maka, more especially when it comes to harkar abinci. So daga nan kuma sai ka ga baki yana so yayi, baki ya soma tara yawu, ana so a ji meye taste ɗin abu. So shi yasa yake da muhimmanci mu san yadda za mu gyara garnishing ɗin abincinmu. So ba wai ki haɗa abinci kawai ki kwaɓa shi ki kai wa mai gida kawai abinci haka ba, a kula kawai haka, no. Sometimes dole ki samu varieties of plates. Plate ɗin mai gida bai kamata ya zama abu ƙwaya ɗaya ba. So bai kamata kullum kina bashi Yawwa, dole kina da varieties ɗin
Use of techniques. wannan
Yawwa, so kuma kusan duk abin da kuka gani a nan muna da shi gaskiya a gida. In ma za ki samu mai barkono ne, ki ce masa kar a kawo miki ɗanye wanda bai yi ba, ba matsala, za ki iya samun shi. But wannan za mu yi shi for garnishing Wannan a wa'annan duka su, yawwa, a nan 'yan Abuja gaba ɗaya ba ku da problem because za ku iya samun shi a lot of Amigo, Shoprite da su even Sahad sometimes da kuma me sunan wajen?
'Yan nan garin ka ai.
Next Cash and Carry. So za ku iya samun shi a wajen.
Inda ya fi wa mutum sauƙi kawai distance.
And another thing is, da Allah masu gida, da ku nake yi. In kana so ka ci abu mai daɗi, don Allah ka ba wa matar gida, ka sake mata hannu ta saya muku, ta yi maka cefane mai kyau. Matar gida banda fice, banda tara kuɗi, in mai gida ya ba da abinci, kuɗin abinci ki tattara shi. Nana Ramla, zan kora ku. So ba wai mai gida ya baki kuɗin abinci, kuɗin cefane ki tura shi ba. Mu fidda wannan son zuciya. Duk yin wannan abu, in shi ba zai ji ƙyashin ya baki ba, bai kamata ke ki masa muguntan tara kuɗi ki ajiye ki ɓoye ba. Sannan kai kuma in kana so ka ci mai daɗi, tsakani da Allah sai ka bata kuɗi. Ba wai kawai za ka zauna ka yi shiru kana jiran mai daɗi, sannan kuma kana tsammanin ta fitar da shi a cikin aljihunta ta bai na ga ba adalci, ta fitar ta ciyar da kai bai yi ba. Kai ya kamata ka yi mata wannan abu. Tare ya kamata ku yi, ba ka je ka ɗan guntun restaurant ka yi ta kame kamen ka, ka ci ka ƙoshi, sai ta zo ta ɗan kawo maka iya gwanintan da ta yi, sannan ka zo kana kame kame kana ɗan hankaɗa mata abincinta.
A little bit cheaper.
Exactly. Yi a gida is cheaper.
Za ka samu da yawa, kowa ya ci ya ƙoshi. It's not like kamar ka je ka
Yawwa, yawwa. So in ka je ka ci ka ƙoshi, kai ka ci kai kaɗai. Kamar yadda muka sani dama, an ce ko ciyar da matarka, iyalinka kai, kana da lada. So ina ga da ka ci kai kaɗai, yawwa, da ka ciyar kai kaɗai ka zo ka more ka kwanta, duka shadda zai tafi. So da ka ci da kai da ita da wadda bai ci ba duka kun zama ɗaya. Amma in ka kawo mata kana da double abu ne, kun ci kun more kuma ka samu lada. So kun ga yadda albasan yake yi? Ina marking time ne, ina so ya ƙarisa.
But in yayi brown baya ɗan
ɗaci? Baya komai. Yana balancing ɗin shi ne, ba zai yi ba ƙonewa zai yi ba.
Eh, domin da ke ba mu san wannan method ɗin ne, wannan albasan.
Okay, it's nice. So nice. In kina ci da shi. It's not fried rice.
No, it's not fried rice.
It's Biryani
Biryani rice.
Kika har
It's her favorite abinci.
Ba kalan da ba na yi.
Is rice.
Kuma kin iya, haka kike shan wahala.
Na?
Haka kike shan wahala.
Ni kuma ba na ci ba.
Ina ɗaukowa da ido na. Da yake da riganki ya tsaya. Wallahi har da wando fa na haɗa, kwalliya fa na yau ɗin.
Na to ta yi kam kuma ba ta so mu ganta da kyau. Kun ga yana zama brown? Ya yi brown. Dodo?
Na?
Ɗauko min da Allah kwalanda mana da plate ɗin da zan saka sauri. Don any moment zai soma canzawa.
Yanzu ba?
Eh. So kamar yadda na gaya muku ɗazu, ba na buƙatan in yi amfani da shi man gyaɗa. Kawai soya albasa zan yi da shi. So just this is it.
Even man gyaɗa ma mutum zai iya yi.
Masoyan ɗan wake. Kun ji an ce wai in kuka samu wannan zai daɗi da Ɗan wake.
ɗan wake. Masu cin ɗan wake.
Masu cin ɗan wake fa. To muna ci. Wadda ba ta ci ba ta ci, mu muna ci.
Ya yi brown sosai.
So zan kwashe shi haka.
Golden brown.
Golden brown. Kun ga yadda yayi?
I love golden brown.
In kina so za ki iya barin shi ya ƙara, amma kar ya wuce anything more than this. Don a yanzu haka yana da zaƙi.
A stage ɗin nan. Naturally, abin da yasa yake ma yin brown ɗin is because sugar ɗin da yake jikin albasa shi yake caramelizing ɗin shi haka. So duk mun sani sugar yana da zaƙi.
A rage wutan.
Na rage wutan rice ɗin tunda parboiling ne. Sorry, tunda ƙarisawa ne. So shi yasa nake so ya nuna. Okay. So wannan duka na garnishing ɗinmu ne. This is lime ɗinmu, this is chili, sannan kuma this is fried onions ɗinmu. Idan kashe shi, bari in adana shi just for safety. Bari in dawo da shi nan so that mu samu yayi da wuri. Bari in duba in ga me yake ciki. Kawo shi ki gani.
It looks beautiful.
Bari in ɗan
Wayyo Allah na gida. Har da 'yan gidan ma.
So zan duba in ga rice ɗin in yayi.
Kana tura?
Yayi ba? No, rice ɗin bai gama yi ba. Steam ɗin zai ƙarisa, amma ina son time yana ɗan tafiya, kar mutane su gaji.
Wannan stew ɗin kaɗai zai ci biredi mai
Za ki ci, za ki iya yin sa haka, ki sake serving da rice.
Rice.
Yayi kyau.
Ebeza.
Ina kike ne wai?
Sai mun biredi ba ne kam?
Za ki ci da shi ne?
An gane dai.
Kan gane.
Waja.
Za ki taɓa ki ji ne? So nice. Ba ɗaci. Kuma taste ɗin sugar sa is still there. So it's all about knowing how to do wa'innan abubuwan.
I'm laughing.
Ya kike yi ba? So, bari in wannan ɗin garnishing. So zan yi garnishing da wannan.
Na fata.
Ha? So next time me kuke so a yi muku? Ko in bari sai mun yi, me yake da suna?
Shawarma.
Ah,
Ko kuma pizza.
Siuna. Bakin ku kamar shawarma da pizza. Za ku kawo kuɗi ai.
A'a.
Ha? Mene?
Ƙamshi.
Maybe ko Local dish.
Chicken ɗinmu ya nuna. Kun gane?
Mu next time.
Already you can see, kun ga? Bari in nuna musu shi. Like, kun ga chicken ɗin ya riga da ya nuna. Just kawai, kun ga how easy it is in cire shi. So the only thing yanzu rice ɗin nake jira ya ƙarasa yi. Sai in yi plating ɗinsa, shi ba shi da wahala. Easy. Kun gane? Baya buƙatan wani.
Maybe next time local dish mu.
Local dish. Me kuke so a yi muku local dish?
Na mun riga mun ba da option.
Ba zan yi muku pizza ko ba ku za a yi wa ba ai. Wayanda nake tambaya daban.
Ok, ni ma bari in hau to. Tashi na hau. Ba ki ga sunana ba? Jawo.
Shrimps. Shi ne ɗaya.
Me kike?
Da ko fried rice da shi.
Da shi? Well, za mu yi fried rice, normal fried rice. Zan nuna muku yadda za ku yi shi so that it will be easier for you. Well, shrimps, wayansu za su ce muku ba sa ci. Zan yi shi da chicken ko kuma da normal hanta.
A status suke Eh? A ina take a TikTok going on. You see? And we are doing. Me wasu
Ya Ibrahim wai yana haɗe yawu.
Ya Ibrahim?
Kar ka damu, za ka dawo gida ka ci kayanka.
Ba shi ba, ya Ibrahim ɗin Gombe.
Okay, ya Ibrahim.
Ƙanin su Aunty Sa'a shi.
Okay, Ibrahim, zo ka ci. Ka ji? Ka san kai ƙanina ne, ban da problem. Eh?
Aunty Fati, ni ma suna abu za ku yi?
Biryani chicken, biryani rice.
They're doing biryani chicken and biryani rice. It's all the same. So. And they're doing with the onions. Onions is so good. Golden brown, brown, golden, gold. I have Yeah, golden brown.
golden brown.
Na ƙosa ni ma shinkafan nan ya ƙarisa domin ina so kar ku gaji da jira ba.
See The rice.
Yayi. It's okay.
See the rice.
Zai yi laushi sosai ne ko ku
Look at the onions.
Kowa da irin yadda
It's brown, golden brown.
Za su iya barin shi ya laushi sosai.
Do you understand? And look at the recipe.
Yadda ke kike son rice ɗinki.
And look at the person that is doing. Look at the label. My mother.
Me?
Bring them on.
Me ɗaya?
Like, ina ga bring them on.
So zan yi iya serving ɗin shi a cikin nan. Wannan dai ba ne, normal tray ɗinmu ne namu na gida, local one, tren silver. Sun fi son abinci a cikin abu mai faɗi. Akwai a lot of plates ɗinsu da nake da shi, amma because we don't want to waste a lot of time, ba zan ɗauko in saka ba. Sannan kuma another thing is, ina ɗaya plate ɗin wancan na baya. You can also do it this way a cikin bowl. Believe me, in a cikin nan na yi serving, a cikin nan zan kai wa mai gidana. Da gaske. So in a cikin nan na yi, haka zan kai masa. So kar ki damu da wai sai kin ɗan ba shi. So kar ki damu da wai sai dole sai a cikin kula za ki kai masa. Za ki iya bari yanzu kamar misali ya kusa dawowa gida, za ki iya serving ɗin shi a ciki kawai, immediately yana dawowa ki ɗauka ki kai masa shi haka ya ci kayansa haka. So akwai varieties na plates ɗin da za ki iya using ɗinsu. In ina da lokaci, in na samu time, in Allah ya yarda, zan nuna muku varieties of plates ɗin da za ku iya saya ku serving, ba sai kin saye su masu yawa ba. Ko guda ɗaya kika saya is enough just to serve him wani abu daga ciki, and it could be any color. Student ɗina sun sani, wayanda muka yi previous classes da su, duka student ɗina mukan yi wannan class ɗin plating, mukan yi introduction na su plates ɗin da abubuwan da za su yi amfani da shi, just because muna so su waye da kyau. Sannan kuma duk wacce ta yi aure a cikin 'yan mata ko wadda take da aure ta samu yadda za ta yi ta gyara. Suna ta cinye min albasa. Actually, this is how nice the albasa is. So let's do it this way. Ramlatu, ɗan wasu ɗan tashi, Ramla. So bari in yi haka.
Mama,
Make wait, ɗan juyo musu da shi.
Serving.
In yi a nan ko in yi a nan?
Just yi a
To, wai sun ce in yi a nan.
Look at her. Nana.
Abin da ake nuna kuna sa hannu. Kai, kai.
Ba sa taɓa min nawa da zan yi amfani da shi, so su suka sani da wancan kan ba ni da problem.
Okay. Daman wani wuri ya yi fari-fari, wani ya yi color ko? Yeah. What?
So like this, za ki iya cire wa'annan star anise da black cardamom, ba su da daɗin taste in kika tauna shi.
Ai shi green wannan cardamom green ɗin ma na ga kamar in ka tauna bai da daɗi ko?
Eh, yana da daɗi actually. I love cardamom.
Aunty, Mu ma za a sa mana namu ko?
like, I love cardamom. Zan saka muku. Dole ma ai. Eh?
Yum, yum.
So, ɗan miƙo min wuƙa.
Dawo ta nan da Allah.
So su gani da kyau.
Wannan bai yanku ba. Ramlatu. So chili ɗinmu. So this is just it. You can see how simple it is to make abinci haka.
Kuma ana da AC a nan? Ya, anti, kitchen ba a yi AC. Kitchen ba a yi AC.
So
let me check.
Sa wannan ɗin ba.
Ga albasa ɗinmu ba mu saka shi ba. Believe me, in kika soma ci da albasan nan, bara ki gaji ba.
Sai kin ta ci.
Bari mu bar shi haka, kar yayi yawa. Okay. So this is just it.
Bari ma ɗauko plate ɗina in yi.
Kinga? So finally, this is our
Kai, aunty. Kai, aunty.
No, ki ɗauka da albasa ɗin ki ci so that you will understand me ake faɗi gaba ɗaya. No, ba sai kin ɗiba shi da yawa ba, just for you to.
Ya yi daɗi sosai.
Aha, so okay, so thank you very much. This is biryani ɗinmu. Riƙe mun shi haka. So finally, this is biryani ɗinmu. Miƙo shi. So this is it. So mai gida, in kana so ka ci wannan, sake wa hajiya kuɗi. Ba ruwana. So kar ka je ka ce a yi maka irin shi kuma ka ce ba za ka ba da ko sisi ba, ba na ciki. So final note is, thank you very much for watching. Hajiya, me kike ka zo ita kan tana ta kallon abinta.
Wata ne take tsokana na, ina ta kwaɗayi, na ƙin nuna musu da kyau.
So this is just the final product and bari mu final wannan. So thank you very much for taking your time and na yi farin cikin kasancewa da ku. Sannan kuma insha Allah next time zan ba ku dama da za ku yi selecting whatever you want to do. In kuna so zan bar ku, zan ba ku, amma in za ku bari, bari zan yi muku next video mu, ni zan yi choosing abin da za a yi insha Allah. Zan yi mana shi duka duka, ba zai wuce like 15 minutes ba insha Allah mun gama shi. And thank you very much for taking your time and watch.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you.
Ga wata nan ba za ma ta jira ba.
Gobe zan zo in taɓa muku.
Sai an jima.